To kwamanda, kana ta ƙoƙarin ka ga watakila baiken wasu daga cikin mutanen ku da kuka yi tafiya da su a baya a jam'iyyar APC. A can jihar Gombe ana ganin hayaniya ta kaure tun bayan ɓullar wata waƙa ko kuma wasu abubuwa da suka fito dangane da takarar da tsohon shi ma minista a gwamnatin da ta shuɗe ta shugaba Muhammadu Buhari ya fito ta gwamna, wanda wasu ke ganin cewar abubuwan da aka yi kamar ba su dace ba, wasu kuma suke jin cewar eh to ai tonan asiri dama ranar wanka ai ba a ɓoyen cibi.
Yanzu ban da jahilcin su waɗannan waɗanda suka yi wannan waƙar da yake tambaɗaɗɗu ne, 'yan iska ne, sun fi son kuɗi fiye da kansu, fiye da jiharsu, fiye da ƙasarsu, fiye da mutumin kirki kamar malami, ba malamu ba, kamar shi mai girma Profesa Pantami. Na ji suna wani habaici, ya mallaki gida a Maitama, ya mallaki gida a Sokoro, ya mallaki gida a Jabi, ya mallaki gida a ina ne. A to ba zai mallaka ba? Kai da yake tambaɗaɗɗe ne mawaƙi, kai ina ne baka mallaka ba? Da yake ɗan iska ne kai, amma ka zo dan yanzu saboda APC ta tsai da gwamna a Gombe, ka zo za ka ɓata sunan Pantami. Wallahi wannan abin da suka yi masa ƙara ɗaukaka shi suka yi.
Shi wa ɗin?
Shi Profesa Pantami. Duk mutumin arziki, mutumin kirki a Gombe ba zai zaɓi wannan ɗan takarar gwamna na APC ba. Domin ba don wani abu ba, dauɗa gora an ce a ina ne? A ciki ake shanye ta. Kuma duk mutumin da baka kama da laifi ba, ko kuma kotu bata kama da laifi ba, kuma EFCC bata zarge shi ba, ko ICPC bata zarge shi ba, ba yanda za a yi ka ɓata masa suna. Ko gida 100 Pantami sun ce ma ya mallaka, ko a Cairo ne ko a Saudi Arabia, a Jidda. To shikenan ya mallaka, amma su sani cewa ya ba da gudunmawa a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Idan ma hakan ta tabbata, wannan kuma duk yarfa ne, zancen banza ne.
Wai kana tantamar cewar babu hakan ne kenan ko?
A'a, ni in gaya ma gaskiya ina tantama, ko kuma ina tantama ai kotu bata tabbatar da shi maɓarnaci ne ba. Kuma sai kotu ta tabbatar da mutum zai zama ɓarna ko EFCC. Shi ɗan takarar ai kwanaki EFCC tana bincikensa akan naira biliyan 2. Kaga ai EFCC ta bincike shi akan naira biliyan 2 a lokacin na KEDCO da izo nan Kano ya zauna.
Wai shi naku na APC?
Namu na APC. To malamu shi kuma professor, ka gaya mun wacce ICPC tana tambayarsa.
Amma ai An karar da su yake yi su zo su bincika su ba din.
ICPC tana tambayarsa. To su zo su binkita, an su binkita, wallahi duk abin da Allah ya yanke hukunci ba wannan isa ya canza shi. Gwamnan Gombe, Allah ya yi da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, shi wannan gwamnan sai ya yi hand over tare da Professor Pantami. Mutanen Gombe wayayyu ne, mutanen Gombe masu ilimi ne, mutanen Gombe masu basira ne, mutanen Gombe waɗanda suka san abin da ya kamata ne. Kuma abin da ya kamata, babu wani mutumin arziki ko kai Kirista ne da zaka ce baka son Pantami, saboda Pantami mutum ne professor a turanci, professor Arabiya, gashi da larabci, ya san yancin kowa. Duk wannan izo zai ce qala Allahu qala Rasulu. Idan kuma ka ɗauko tarihin Yesu Almasihu ne, ya fi ka sani, domin ya karanta ya gani. Waye ya zama shugaba, waye ya cancanta ya zama shugaba a wajen al'umma? Irin su Pantami su ta kamata su zama shugaba. Amma duk abin da za a yi, ku je watan ja ya ɗauko ja ya ɗauka ne. Waɗannan mawaƙa ana zargin ma watan an ba su kuɗin banza, kuɗin da aka ɗiba na mutane wanda ba a sani ba, ku ci rabanku. Amma ba za ku canza wa mutanen Gombe ra'ayi ba. Mutanen Gombe ba ruwansu da waƙa. Mutanen Gombe ƙala Allahu ƙala Rasulu suka sani, Kiristocin kuma suka san darajar Yesu Almasihu da dokar da Yesu Almasihu ya zo da ita. Shi yasa mawaƙi ba zai tasiri a Gombe ba. Kuma abin da suka yi masa, wallahi yanzu allura ne. Ko ni Pantami mutumina ne kuma ƙanina ne, domin yayana ike cewa, amma ni na yadda ni yayansa ne a shekaru da komai, da gogewa a siyasa da gogewa a harkar duniya, amma na yadda malami na ne, domin na zauna gabansa ina ɗaukan ilimi, kuma na sha ɗaukan ilimi a gabansa, kuma har yanzu ni ɗalibinsa ne. Don haka duk abin da zai shafi Pantami ya shafi kwamanda.
So akai
Ina tare da Pantami.
Ɗaya daga cikin kuskuren da wasu daga cikin malamai suka yi kenan, shiga harkar siyasa saboda wai ƙazantar da take cikinta Bai kamata a ce sai sun shiga ciki, daga nesa za su ba da irin tasu gudunmuwar da ya kamata.
To ai ƙazanta idan baka shiga cikin ta ba ka iya gyara. Me isa ma'aiki ya zo da doka yake cewa idan ka yi tafiya, idan dare ya yi, to kar ka komo gidanka, ka buga ka kwana, ka samu wani waje ka kwana, saboda duk abin da duk ƙazantar da baka ganta ba, to alheri ce a gare ka, hankalinka zai kwanta, sannan ka samu nutsuwa. Ka fahimta? Ai ina jin rabaran rabaran da fasto fasto sun sha yin gwamna a ƙasarmu Najeriya. Mai dalili? Su ba 'yan malaman addini ba ne? Banda ma an mai da Musa karkaru, akwai waɗanda ta kamata su shiga siyasa su mamaye ta irin malamai. Waɗannan 'yan iskan sun riƙe siyasa, waɗannan 'yan ta'addan sun riƙe siyasa, suna amfani da bazar mutane, suna cutar talakawa, suna kwashe musu dukiya da sunan addini, ko na Kirista ko na Musulunci. Dama mun gaya musu, kamar Malam Amina ya ce, kar ku yadda 'yan boko su san kasuwanci, kar ku yadda su san siyasa. Wannan duk ya faɗa. Har ya ce garin tsalle-tsallen ku da leƙe-leƙen ku, wata rana ku na ku gwamnan da zai zo yi muku gwamna a wata local government. Kuma ya faru. Ka fahimta? To shi yasa ɗaukan Pantami sunna ce ta siyasa, malamai su shiga demokuraɗiyya. Shi yasa kullum Ibrahim Khalil yake burge ni da ya ƙi yadda ya fita daga cikin harkar. Ai duk harkar da take ƙazanta, idan mutanen kirki suka shigo ta, insha Allahu, idan ana barna kashi 100, da yadda Allah kafin su sauku sai ta zama kashi 50.
To amma irin wannan waƙar da aka yi, baka ganin kamar tozarci ne ko kuma abu ne da zai zamanto ya sa shakku a zukatan wasu da ba wataƙila ba su fahimta addinin namu ba?
Jahilai Jahilai abokan waɗannan jahilan da suka yi wannan waƙar ba, in ba jahili ba za a ruɗa da wannan iskanci ne fa irin na 'yan iska. An ba su kuɗi suna yi, wanda yake mutuncin kowa suna taɓawa, amma irin su ɗaya bai isa ije Yoba ba, tunda ya san bakon haure ne shi a Yoba, a gura aka haife shi. Ɗaya kuma bakon haure ne shi a Katsina, bai isa ije yi musu wannan iskancin ba. Ya zo ya sake a Kano, ba wanda baya ciwa mutane mutunci. Sannan ya je kuma ya haike a Pantami saboda ɗan takarar APC. To da yadda Allah subhanahu wataala, ɗan takarar APC ba zai kai labari ba. Mutanen Gombe wanda suke so Professor Pantami, Commander Professor Pantami yake so. Arewa Media Group Professor Pantami take talla. A yanzu ma kuma Professor Pantami za ta talla. Kuma a gobe duk lokacin da kaji an ce Commander ya dira a Gombe, to na je yaƙin neman zaɓen Professor Pantami Alhaji, ai taimaka masa, taimaka addinin Musulunci ne, taimaka wa al'umma ne, taimaka Kiristoci ne.
A shi ma za ka je ka taya shi?
Domin duk lokacin da aka ce wannan isan ya san ƙala lahu ƙala rasulu, ba zai ci mutuncin dukkan wani addini ba, ba zai zalunci Kirista ba, ba zai zalunci musulmi ba. Shi yasa zaɓensa nasara ne ga al'ummar mutanen Gombe, kuma zaɓensa nasara ne ga arewacin Najeriya, domin za a ga daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Irin mulkin da zai tabbatar da shi a nan, mutane za su so sauran musulmi su zo su ringa shiga takara don a samu sauƙin abu.
To in aka samu akasi fa, ba za ka ga kamar ya shafa wa al'ummar?
Babu akasi ga mutumin kirki da wanda yake da niyyar kirki. Wannan shine ina so in gaya maka. Shaidan baya tasiri ga mutumin arziki, mutumin kirki, sai dai jaraba daga Allah subhanahu wataala, kuma in ya jaraba za ta zo mai sauƙi.
To kwaman.